Wannan ƙungiya ta iyayenmu mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, suna da ƙoƙari, kuma duk shekara suna kawo mana ziyara. Da ziyarar suke kawo mun ni a keɓance a gida, da kuma ziyarar da suke kawowa a makaranta tare da ɗalibai ku kenan, ba sa mantawa da mu, suna zuwa mu gan mu, su gan mu, kuma su zauna su ji karatu ma, sannan su yi bayani. Wannan yana ɗaya daga cikin alkhairai da Allah ya bamu a wannan gari na Kumo, Akko Local Government. Muna musu addu'a, wannan ƙungiya ta Women in Da'awa ta Akko Local Government, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alheri, Allah ya ba su cikakken lada. Kullum idan suna wannan bayanan na ƙoƙarin nan da suke yi, wani lokacin wallahi har kunya nake ji idan na tuno yadda garin nan yake da ƙauyukan garin nan yadda suke mace, ba da'awa, ba da'awa, ba da'awa. Amma yau ga mata, mata masu rauni sun buɗe makaranta a ƙauye sama da 40 da wani abu. Su tafi daga nan garin Kumo su shiga ƙauyuka suna da'awa, amma mazan babu. Yanzu jiya kawai a yawonmu da muke na da'awa na azumi da ishirwa a bakinmu, saboda ƙarancin da'awar, wallahi ƙauye shida aka haɗa mana, ƙauye shida. Wallahi ƙauye shida muka zagaya jiya, ba mu dawo ba sai ana dab da za a sha ruwa. Tunda na bar ku a nan gurin da safe ƙarfe 9, mun je Dondoriya, mun je garin Liman, mun je Yarima Shehu, mun je Kyambu, mun je Ardo Kadiri, mun je Lambiyal. Wallahi duka garurukan nan ba inda ba mu je ba, muka kafa wa'azi, muka yi musu bayanai na lokaci mai tsawo. Haka muka dawo a gigice. Amma dukka ƙauyukan nan gaba ɗaya ba inda ba a buƙatar da'awa. To ina jin tsoron nan gaba in ba an yi da gaske ba, matan nan fa su ne za su zama malaman nan, su ne za su koma da'awan nan, sun kori maza kuma, ko in ce maza sun gudu. Yasa kullum za ku yi kabbara, in maza sun gudu kam ai on wani yayi, sai kun roƙi Allah ɓe garta, Allah wartini ɓe, Allah wartin ɓe, ɓe warti lawa. To wallahi mata suna ƙoƙari, kuma shi yasa kuka hatta kun ga karatun nan kullum ina ta muku magana ne da ƙwaƙwalwa mai faɗi, don muna tsammanin waɗannan yara 'yan matan masu tasowa wataƙila za mu samu canji a nan garin nan da 'yan shekaru, ko muna raye ko ba ma raye. Amma na sha gaya wasu, ita Hajiya Amina Osi da sauran shugabanni da suke taimaka mata, da ita ma da suke tarayya da sauran wasu, na ce kullum idan kun zo min ziyara, ni sai ne ta ganin dattawa tsofaffi nake gani a cikin ƙungiyar. Tsofaffi ne nake gani a cikin ƙungiyar. Na ce ina 'yan mata? Ita wannan ƙungiyar taku ba 'yan mata? Duk yawancinsu manya ne. To in an dai baran can sun gaya min cewa sun fara ɗaukan 'yan mata. Na ce ku rinka ɗaukan 'yan mata matasa da za su gaje ku. Wata ciwon ƙafa zai hana ta fita, wata a ciwon hawan jini, wata ciwon kaza, wata shekaru, wata mutuwa. Nawa nawa kuka binne a cikin ƙungiyar nan? Da yawa akwai wanda suka mun mutu fi sabilillahi. So muna muku addu'a, Allah ya taimake ku, Allah ya muku albarka, kuma Allah Muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya amfanar da wannan gari da wannan ƙungiya. Allah kuma ya samu dace. So insha Allah bari mu ɗan sallame ku da 'yan tambayoyin ku, sai mu ɗan gana da su, ku kuma sai in sallame ku, sai dai gobe kuma insha Allah. Wannan baiwa Allah ta ce, malam, a taimaka mini da addu'a, yayana ne baya ji, ya bar gida yana Gombe, amma yanzu ya koma Bauchi, ko gida baya zuwa. In muka kira shi a waya sai rinka cewa kawai mu dai mu taya shi da addu'a. Shine malam turo takarda nan ka gaya wa ɗalibai su taya shi da addu'a, Allah ya shiryar da shi da mu ma musulmi gaba ɗaya. Wannan ɗan uwanta ne ya ɗan lalace ya bar hanya kenan. Allah ganar da shi. Ai ke nake da sauƙi ma, tunda an san yana Gombe har ya tafi Bauchi, kuma kuna ma jin muryarsa ya ƙi dawa. Ai da tattara za ku samu ƙatti masu ƙarfi madaka dawa, su je Baucin su haɗa da ɗan sanda su ci kwaikwayo shi su kawo shi gida. In jari ne bai da shi, ku ba shi jari. In mata ne babu, ku nema masa wata budurwa mai ɗan sauƙin sha'ani ta aure shi, ta yi haƙuri, a je a yi ta lallaɓa a rufa juna asiri. To amma an ce ya lalace ne baya ji. In kin san mace ta ce wani ya lalace baya ji, to Allah ya san me yake yi. Allah ya shiryar. Wannan ta ce, malam, wata ce ta sha maganin planning, maganin daidaita haihuwa, sai jini ya balle mata har tsawon kwana 25, kuma ba ta azumi, ba ta sallah, azumi ko ɗaya ba ta yi ba har yau. A'a, ta ce shi ne na ce mata ai wannan jinin na ciwo ne ba na al'ada ba ne. To amma malam ta ƙi yadda, ita kam tana nan tana ta jiransa, wai sai ya ɗauke za ta ɗauki azumi. Yau gashi azumi ya yi nisa, 17. Malam, menene gaskiyar lamarin nan? Haka za ta yi ta zama ba azumin? A'a, ta yi kuskure. Mun sha gaya muku a karatu cewa duk matar da ta sha wani magani ko al'adarta take mata wasa, to ta duba al'adarta da kwana nawa take, 4, 5, 6, ta maintaining, ta kiyaye kwanakin da take yi. Wannan jinin da yake zuwa damu fasad sunansa, lalataccen jini, jinin da yake gurɓatacce na rashin lafiya, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana mu'amala aure. To amma rashin zuwan ku makaranta da rashin tambayan malamai yakan jefa ku cikin kuskure. A zo ana azumi kina ta cin abinci. Da haka wannan mata a gaya mata maza maza ta ɗauki azumi daga yau ɗin ma, ta kame bakinta, ta je ta azumin, ta ci gaba da neman magani, tunda kuma dama ita ta tsokalo shi, ta fara shan ƙwaya ne na planning ko an mata allura ne na planning. To sai ta je ta samu ƙwararrun likitoci da asibitocin da suke da masaniya akan yankewan jinin mace, me za ta sha a tsaye da shi, wani ƙwaya za a bata ta tsaye da shi, wani allura za a mata tsaye da shi. Amma baya taɓa azumi, baya taɓa mu'amala aure, kuma baya taɓa sallah. Da haka kin yi kuskure yar uwata, ki je ki ware kwanakin da kika san shine kike al'adar ki a da, sai kin rama salloli da azumin da suka kubuce miki. A sauran kwanakin da kika dora kika yi zaman banza, ba ki sallah, ba ki azumi. Malam, idan mutum zai tafi sujjada, menene ake so ya fara taba ƙasa, hannu ko gwiwa? Saɓanin malamai ne, wasu sun ce hannaye, wasu sun ce gwiwa. Da yawan malamai sun tafi akan hannu za a kai, shi zai fara taba ƙasa kafin gwiwa. Malam, ina da tambaya kamar haka: idan mutum ya kaɗe yaro ya mutu, zai yi azumi ne kamar na babba, ko dai tunda yaro ne ba a azumi?
A'a, ai shi ma rai ne ai. Shi ma rai ne, yanda aka kashe babba mai shekara 80, hakan an kashe mai shekara 2, 3 a hanya sai an yi azumi. Kuma azumin nan dole ne. Malam, da fatan ka tashi lafiya, ga tambaya ta kamar haka. Wata 'yar yarinya ce, 'yar budurwa, tana cikin damuwa a gidan iyayenta, ku taimake ta da shawara da addu'a. Ta ce, malam, ni ce kullum matan yayana, matan yayuna sai suna mini ƙarya a gurin yayuna, su kuma sai su rinka duka na, ban yi musu komai ba, ga zagi ga cin mutunci. Ta ce wallahi malam, in suna mun abun nan sai na ji kamar na fita na bar gidan nan. Kuma bayan haka sai su je su haɗa ni da mahaifiyata su yi ta mata ƙarya a kaina. Bayan sun dake ni, bayan sun wulaƙanta ni, matansu ne suke ziga su, suna gaba da ni, suna ƙina, kuma an je an haɗa ni da mahaifiyata tsohuwa, kuma ita ta sa abun a ranta, yanzu haka tana kwance ba ta da lafiya akan wannan matsalar tawa, ni kuma na rasa yaya zan yi da rayuwata. Malam, a taimaka mana da addu'a. Allah ya yi miki, Allah ya yi miki. Ki ta haƙuri, shine ɗaya daga cikin zaman budurci ba aure. Duk wata budurwa da take gidan yayanta tana cin abincin karo da taimako, dole ta haƙura da wulaƙancin matan yayu. Ko kuma matan yayu, ga kuna a gabana kuna zare min ido. Allah sai ya kama ku in kuna cutan 'yan matan da ake ba ku riƙo a hannunku. Wallahi Allah bai zai bar ku ba. Ku daina yi, ku mutunta su. Duka duka shekara nawa ne 'yar yarinya budurwa kam za ta yi aurenta? Ke ki bincika ki me yasa suke haɗa ki da yayyan naki. In ba kya musu ladabi ne, ki dawo ki rinƙa yi musu. In ba kya musu aiki a gida ne, ki dawo ki rinƙa yi musu. Idan kuma kishi ne da ƙiyayya ba sa son ki, to ki ƙoƙarin ki nemi wani wurin zaman ba nan gidan ba. Mahaifiyarki kuma ki je duk yanda za a yi ki lallaɓe ta, ki ba ta haƙuri, ki fashe mata da kuka, ki sha kuka sharkaf, ki ce wallahi tallahi sharri aka miki. Ki ce ke kina son ta kuma ba kya son abin da zai bata mata rai, kina so ta taimaka miki da addu'a. Ke ma ki dan langwabe ki ce ke yanzu ma baki da lafiya saboda kin ga bata jin daɗi. Ta samu ta miƙe. Sannan kuma yan hizba in ta zo gobe ku kawo ta dan in ji meye larurar tata, sai a ɗan daɗa ba ta shawara. In kuma ta kama mu kira ƴan uwan nata maza, sai mu kira su, su ma mu musu faɗa da nasiha su kula da ita. Wannan ta ce, malam, ina so a taya ni da addu'a, ni matar aure ce, ina da miji, yaran mu su biyar. A magana ta girmama. Malam, Allah ya jarabce mu da wata cuta da ni da mijina, ku biyu gaba ɗaya da yaranmu. To kin ji wata cuta ta faɗa musu da mijin da matar da yaran. Allah ya yi musu wannan masifa, Allah taƙaita. Ta ce mijina kusan shekara 6 ba shi da lafiya. To malam, dan Allah a sa mu a addu'a da ni da mijina da yaran nan namu da ba mu da lafiya. Kusan shekara 10 idan na kasance a cikin gidan aurena, nakan yi ta mafarkai, nakan ga waɗansu halittu irin su kuliya da su ɓeraye da sauransu, su ta bani tsoro, suna firgita ni. Don Allah malam, a sa mu addu'a, ko da Allah ya bani juna biyu sai ya dawo kamar babu shi. In na samu ciki sai a neme shi a rasa. Don Allah a taimaka mini da addu'a, Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, wannan mata akwai zaƙin baki. Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma daga ƙarshe ta ce Allah ba malam ikon amsawa.
Tambayar ki ta zo kuma insha Allah za amsa. Na farko dai, Allah ya bawa mijinki lafiya, ya baki lafiya, ba 'ya'ya lafiya. Abu na biyu, a bisa bayanin da kika yi, alamu yana nuna gidan nan naku a cike yake da shedanu da aljanu. Akwai jinnu. Duka wannan misalai da kika faɗa na mafarkai da abubuwan da ake baki tsoro duk aljanu ne. Me aljanu take wannan? Da haka ki nemi maganin koran aljani da addu'o'i da ake karantawa na rabuwa da aljani, ki rinka karantawa. Gobe ki kawo ruwan tofi a jarka haka, in yi miki addu'a, a gaya miki yadda za ki rinka yi, kina sha, kina shafawa a jiki, kuma kina ɗura wa 'ya'yanki. Sannan gidanku ku yawan kunna alƙur'ani, ki rinka yawan karatun suratul baqara. Mai gidan nan naki ki gaya masa ya rungumi ƙur'ani tun da ya shekara 6 a kwance, to kada fa rashin lafiyar nan ya kai shi makabarta. Lalle ya kama ibada. Idan da nisan kwana za ki ga ya miƙe. Alamu yana nuna watakila aljanu ne suka buge ku a nan gida, suka jefa ku cikin wannan yanayi. Amma wani lokacin rashin shawara shine, kuma duk lokacin da aka ce mace wai ta ɗau ciki, wai sai aka je aka nemi cikin babu, to akwai shaidanu a cikin abun. Ke ki rinka jin motsin ciki, amma idan an je likita ya duba da na'urarsa sai ya ce bai gani ba, babu. Gaskiya akwai shaidanu, akwai aljanu a ciki. Sai a ƙoƙari a nemi malamai masana su ba da shawara da addu'o'i. Akwai addu'o'in da muka ba wa Malam Muktar Sautin Sunna na Bakasi na wannan larurorin aljanu da ayoyin ruqiya da na lalata sihiri, ku je ku yi ya muku photocopy ku samu a wajensa. Wannan ta ce, assalamu alaikum. Malam, ina tare da wani saurayi na. Malam, yau shekaran mu 3. Malam, muna tare a cikin azumin nan ya kira ni. Yake ce min wai fashi an bashi mata. Shine ke so malam don Allah ka taimake ni ka sama min miji kawai. Malam, ko abokinka ne ma. A a a a. Ta ce in dai da zaman lafiya na yadda zan aure shi. Oke, da yake ni tsoho ne ai zaki ce wato ko abokina ne in dai da zaman lafiya zaki aura. Ta ce malam Allah ya maka albarka da ilimi da zuri'a da kuma ƙara basira. Malam na gode, a share ruwa lafiya. Jama'a, ga wata 'yar uku ta shiga wani yanayi, 'yar budurwa ce ta fada yaudarar saurayi. Dama yanzu haka ashe mutum kana neman aure da mutum kawai ya bugo ma ya ce an bashi mata? Ashe haka suke muku a garin nan? Me yasa ba ku gaya min tun farkon azumi ba? Ai da na ta ragargaje su a tafsirin maza. Wannan ai cin amana ne. To gaskiya nan gaba kuma in an zo neman kafa ɗaya a waje kafa ɗaya a ciki. Ku daina sakin jiki saboda kar a zo a samu matsala. Yanzu gashi wannan wai an bashi mata. To hiran da ya ta zuwa yana bata miki lokaci fa. Ko da kika yi ta shafa masa da ɗan kaza kaza kaza, duk da ɗan abin alheri da yake zuwa gidanku a ɗan miƙo masa ɗan cincin da ɗan lemo da ya shanye duk a banza. To Allah ya baki mijin ƙwarai. Ni ina baki shawara za ki nemi miji, ai bai kamata ki nemi irin abokina ba tsoho, tunda mukan tsofaffi ne. Sai ki nemi matashi yaro ɗan ƙarami. Eh, Allah ya baki miji. Yanzu matsalar shine ban san halinki ba, ban san tarbiyyarki ba, ban san addininki ba, ban san kamewarki ba. Ballantana in zo ne alkawari a gaban duniya zan sama miki miji. Dole sai yan hizba sun yi miki sikirinin, sun tabbatar da ingancinki da mutuncinki da darajarki a wannan gari mai albarka. Insha Allah sai su gaya mun, sai mu duba. Idan an zo tafsirin dare yau sai mu karanta tambayar mu ce jama'a gagara basa ta sauka. Wanda Allah ya sa yake so ya zo gurin malam ya masa interview, in an ci sa'a ma wataƙila ranar rufe tafsiri 26 da daddare mu ɗaura muku aure tare. Kin ga shikenan insha Allah ta'ala. Amma ba zan yi wannan ba sai yan hizba sun miki sikirini sun tabbatar. Yawwa, Allah ya sa albarka. Allah ya baki mijin ƙwarai.
Ke kuma Allah ya kuɓutar da ke da sharrin saurayi, da fitinar saurayi, da saba alkawarin saurayi. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, da fatan ka tashi lafiya. Allah ya ji kan iyaye, Allah ya sa aljanna ce makoman mu. Malam, da Allah ina so ka taimaka mini da addu'a, ina cikin damuwa wanda ya kasance ko bacci bana iya yi. Tace malam, ni budurwa ce, amma da zaran mun daidaita da saurayi, mun daidaita maganar aure, in ya ce zai turo shi kenan mun farabu kenan. Da ya ce zai turo, to daga turo wannan yayi gaba, ba zan sake ganinsa ba. Kuma malam, kowa ya ba zai sake kira ba. Malam, a taya ni da addu'a, Allah ya tsare mini mutunci na, kuma Allah ya bani miji na gari. Ya Ubangiji, ka yaye mata wannan masifa. Ya Allah, ya Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka ba ta mafita wannan larura take damunta, samari da suke guduwa, Allah ka riƙe mata su, Allah ka ɗaure mata su in mutanen kirki ne. Albarkacin wannan azumi, Allah ka sa zuwa bayan sallah mu ji albishir ma ta yi aurenta. Kuma duk yarinyar da take da larura irin wannan, saurayi ya zo ya tafi, saurayi ya zo ya tafi, gaskiya ta je ta samu malamai na sunna ta musu bayani, watakila akwai shedanu a jikinta. Yawanci masu aljanu ne, in dai ya zo ɗaya ya tafi, na biyu ya tafi ba uzuri, na uku ya tafi ba uzuri, to yawanci shedanu ne. Akwai wani aljani ana ce da shi jinnul ashiq, yakan auri mace sai ya zo ya sa ta ta irin waɗannan abubuwan, ya ta koran samarin, amma duka dai sai Allah ya yarda ya kaddara. To ina ba da shawara ki je ki nemi magunguna na ruƙiya da ayoyin ruƙiya da kuma ayoyin lalata sihiri. Wani lokacin kuma sammu ake wa mutum, a hana mutum aure. Ki ga yarinya budurwa ta girma bata rasa manema ba, amma auren ya gagara. To akwai wanda aljanu suke fama da shi, akwai wanda kuma sammu ake musu da sihiri da tsafi. Allah ya kuɓutar da mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu kariyarsa. A ga takarda nan aka aiko cewa Malam Muktari Bakasi ya ce za a iya samun dukkan karatuttukan nan da ake yi, wannan karatun da muke na mata da wanda muke na maza da wa'azuka na lakcocin ƙauye. Idan an je wajen Malam Muktar ɗin Bakasi, duk karatuttukan yana da su a MP ko a tura miki a waya za ki iya samu. To wannan kuma wani abun alheri ne daga rabasa da Allah ya baku, sai a je a same shi abin nan. Ina muku addu'a da fatan alheri, Allah sa a gama lafiya, Allah sa aljanna makoma, Allah ya ji kan iyayenmu. Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis, insha Allahu ranan ne za mu a ba ni sunan shi, ranan ne za mu wannan, za mu je gidan kurkuku a kai taimako da kuma nasiha da muke zuwa gidajen kurkuku. Za mu je Billiri, za mu je Tula, za mu je Sham in Allah ya sa da ɗan sabulai da omo da gishiri da garin kwaki da kayan sakawa da aka saba ana kawowa duk shekara, to lalle a ci gaba da kawowa don mu har hada da na wajenmu mu kai musu. Dan na gaba na kam imanin ku yayi rauni, sai dai abin da Allah ya. Allah Ubangiji ya ba ku ikon taimakawa. Allah ya sa mazan naku masu taimaka. A yan hizba, ina son ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ina son a tara mini mata masu goyo ɗin nan na cikin rumfa wanda suke saurara da Allah, saurara. Mata masu goyo da suke da 'ya'ya, amma mata mai 'ya'ya mata mutum 10, sai a sa mun su a layi. Zan ba su wata kyauta ta hijabai na ƙananan yara insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.